الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. A yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka daga wannan tasha ta kuta Alwilaya TV Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yau ma kamar kullum muna tare da Sheikh Ammar Almakki tare da shirin su mai albarka na Adon Tafiya cikin tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta game da Hullahu bi rahmatihi alwasi'a. Insha Allah yau ma za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin da ya gabata. In ba a manta ba, shi gawata malam ya ɗauko mana shiri na musamman akan yadda tarihi yadda musulunci ya shigo cikin ƙasar Hausa, har mun iso gunda Sheikh Almagili ya taho daga Misra ya zo shi har ƙasar Kano, kuma ya yi wani abu mai muhimmancin gaske wajen yada addinin musulunci. To insha Allah daga nan da za mu ɗora, za ku ji daga bakin gafarta malam. Allah gafarta malam, barkamu da warhaka.
Na'am. To barkamu da warhaka muna
To insha Allah, to sai mu ɗora daga inda muka tsaya da insha Allah.
insha Allah. طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على إتمام النعمة وإكمال الدين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu a wannan shiri mai albarka na tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo. A shirin da ya gabata mun kawo magana cewa shi Magili zuwansa da ya yi Kano ya samar da abin da ake kiransa dastur, shine kundin tsari, kundin tsarin mulki, wanda wannan littafin da ya samar da shi muka faɗi sunansa Tajuddin ala ma yajibu alal muluk.
Haka. Na'am. Kundin tsarin mulki. Na'am. Na'am. Na'am.
Bai ayyana wanne sarki ba, kawai ya ce wannan kowanne sarki ma abin da ya ayyana a kansa, abin da ya kamata ya zartar da shi, tsarin da ya kamata ya tafiyar da shi shine wannan a rubuce.
Na'am.
Wannan ya zama kamar shine marja'i a ƙasar Hausa, kuma ya zama shine marja'i a daular Shehu, daular Fudiya.
Shi wannan littafi kenan.
Shi wannan littafi, wannan kundin tsari ɗin, yawa shi ake koma a duk abin da shafi siyasa.
Shi kundin tsarin mulkin. Na'am. Kamar shi ake komawa akan komai. Misali, yawa kaza ya faru, to yanzu me matsayar kundin tsarin mulki a kai?
Yawa abin da a nan shi zama shine marja'i asasi a wajen siyasa.
Ko? A nan za a samu mafita. Aha, shi zai ce ga yadda za a yi in aka samu wani saɓani can za a koma.
Yawa tunda a duniyar musulunci muka ɗauki khilafar farko, ba mu da wani kundu, wani littafi, wani dastur mu'ayyani, wani littafi mu'ayyani za a ce wannan shi za a komawa. Tunda a lokacin bayan rahilar manzo sallallahu alaihi wa sallam da khilafofi da aka yi, wannan daular khilafa da aka yi guda huɗu ko guda biyar alhasam ikhtilaf, ba wani littafi za a ce wannan shine tsarin ƙasa, wannan ita ce dokar ƙasa. Ta tsaya akan ijtihadin wa'annan mutane na wannan sahabbai na wannan zamani din, saboda suna kusa da manzo lokacin sun yi rayuwa da manzo, kuma da manzo ya rasu sai zama to an gina dai akan bisa ijtihad ɗinsu. Abubuwa sukan tafi a lokacin, kuma sahabbai suna da yawa, duk suna nan a lokacin. So sai abin ya ginu akan ijtihadi, amma dai ba a rubuta shi a rubuce ba. A matsayin dai ana cewa Qur'ani shine kamar shine dastur na asali, shine littafi kundin tsari na asali.
Na'am.
Ko da ke shi Qur'ani bai takaita akan tsari na siyasa ba, akan tsarin mulki na siyasa ba. Qur'ani shi duka ne, shamil ne, da siyasa da fiqh da akhlaq, ka gane, yawa, da huquq da ahkam, duk ya hada da hadda qissa da tarikh, duk a cikinsa akwai wa'ad da irshad, Duk a cikinsu duk aikinsa hidaya ne da duk wannan jawanib ɗin.
Shamil ne. Duk ya haɗa komai. Na'am. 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 Na'am.
Shi wani zai ce to me amfanin a yi wani kundin tsari kuma ga Alƙur'ani?
Haka.
Ko ba haka ba?
Haka.
Mun ci Alƙur'ani jami'a ne.
Na'am.
To amma muna so a fanni ɗaya yanda aka zo aka yi littattafan fiqh.
Na'am.
Fiqh fannin ibada ne, sai aka masa littattafai masu zaman kansu.
Haka.
Aka ware hadisan ma a cikin hadisai da ake da su barkatai, sai aka ware hadisan da suke magana kan sallah, azumi, hajji, zakka, aka ware su, aka musu littafi mai zaman kansa.
Na'am. Haka. Na'am.
An tsamo su daga cikin wancan ne.
Haka. Mm.
Wannan shine abin da wannan yayi. Kuma shauran mazahib, aƙalla mazahib kalamiya sun yi wannan. Ga ahkamus sultaniya,
In an ce mazahib kalamiyya ana nufin kenan makarantun aƙida kenan ko?
makarantun aƙida, makarantun aƙida da ake da su sun yi abin da ake kiran shi al-ahkamus sultaniya,
Yawwa, na'am. Na'am, to da kyau. Mhm.
wanda kawai magana yake akan khalifa ya kamata yi, me ya kamata yi, ya aka yi, ya zai a shi kansa khalifan a zaɓe shi, ya za a yi sauka, ya za a yi hau, me ya sharuɗansa, me ya kamata ya wadata a kansa.
Haka.
Sai zama akwai ahkamus sultaniya daban-daban
Na'am.
ana da su.
Na'am.
Akwai shahararru da wannan suna ɗin suke.
Na'am.
To haka mu a ɓangaren mu da ɓangaren daular Shehu ba a ɗauko wannan ahkamar sultaniya da ake da shi a Gabar ta Tsakiya ba
Na'am.
ko a Iraki ba.
Na'am.
A'a, su sun yi dogaro da wannan na Maƙili ne.
Mm.
Sai zama haka, shi yasa zaka ba ka ga suna istishhadi da wancan littattafai na ahkamar sultaniya wanda yake ba a wajen su ba. Ba su amfani da shi.
Mhm.
Zaka suna amfani da wannan ne.
To.
Malamin ɓangaren ne, malamin wannan ƙasar ne,
Na'am.
kuma ya san wannan area kuma ya da alaƙa da wannan area ɗin.
Na'am.
To da ya zo musu wannan sai suka bi wannan. Shi yasa zaka ga cewa a cikin istishhadin Shehu da yake yi, ko da a cikin bayanin wujubul hijra ne alal ibad, ka gane, wa bayanu wujub nasb al Imam wa iqamat al jihad, za ga baya yawan istishhadi.
To. Na'am. Na'am. Na'am.
Ko kuma a tsakanin wannan muhawara da suka yi da Kanemi, malamin Maiduguri kafin ya zama sarkin Maiduguri, za ga ba su kawo wannan ahkamul sultaniya da aka a matsayin shawahid ba.
Haka. Na'am.
A shahidun su yawancin fatawa ne na wannan Maƙili din Talmasani.
To.
Su ne umdar istishhadin su akan hujjiya ta jihadin su, hujjiya ta daular su, hujjiya ta wannan jihadi da suka yi.
Na'am. An ce hujjiya ana nufin kamar wato hujja.
Hujja kawai, hujjar su akan abin da suka yi, hujjar da suka gamata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma akwai dalilin da shi Shehu ya dinga ta istishhadi da wannan littafi duk za mu zo akan su nan gaba insha Allah.
Na'am. Da kyau, da kyau.
To amma muna son mu nuna muhimmancin wannan malami din da aikin da ya yi da abin da ya bari cewa an gina a kansa a ƙasar daular Hudiya, a wani suna da ake kiranta.
Mm. Haka. Na'am.
Mu muka ce daular Shehu, daular Fudiya, da ke an ɗauki sunan wannan na Fudi din, na faqih din kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
To aka ɗauke shi.
Ahsant.
To shi yake ce, to shi ma zai kawo wannan magana. Yake cewa in ka lura wannan littafin da ya bari,
Mm.
ولهذا العالم الكبير أثر في المستقبل الديني لهذه المنطقة. Wannan malami din iya da asali mai girma, wato iya da tasiri mai girma akan wannan area din da wannan muwallafin da ya bari, musamman a daular da ta zo nan gaba da kuma a malamanta da kuma istidlali da suke yi
Haka. Na'am. Mm. Na'am.
akan aikin da suka, akan jihadi da suka yi.
Da kyau.
Yace li hadhihi al-mantiqa wa fi istidlalati ulama ad-dawla al-fudiyya. Kuma malaman, duka malaman daular Fudiya, wato daular Shehu, sun yi itimadi da wannan littafi din fi ba'd ara'ihim al-fiqhiyya, akan wasu ra'ayi na fiqh amma na ɓangaren sarauta, na ɓangaren hukuma.
Na'am. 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 Haka.
Musamman ma ya ce bi fatawahu, da fatowin da ya bayar, wa kitabuhu al-anif adh-dhikr, da wannan littafin nasa da muka gabatar, Tajuddin ala ma yajibu ala al-muluk.
Mm. Na'am.
Kana ta risalat al-fatawa. Sannan akwai wata risala da ya yi ta wanda wani sarki ne ya turo masa, sarkin Sangai ya turo masa, ya masa wasu tambayoyi, wato ya yi istifta'insa, yanayin fatawa a wurinsa akan wani nizami da ya kamata ya tafiyar na mulki.
To. Haka.
Shine shi kuma duk tambayarsa da ya sai ya masa fatawa a kanta, ya miƙa mashi.
Mm. To.
Wannan risala ɗin ta fatawa ɗin ta zama ita ce babbar hujja ta daular Shehu da suke kafa hujja da ita.
To.
Sai ce bal kanat risalat al-fatawa allati katabaha lis-sultan Muhammad bin Abi Bakr Turi.
Mm.
Sunan wannan sarki ɗin da ya rubuta wannan Rubuta masa amsawar wannan tambayoyi da ya masa, wannan fatawoyi da ya nema a wurinsa.
Wato na'am.
Shi sunansa Muhammad bin Abi Bakar At-Turi.
Na'am.
Daga nan zaka samu wannan kalmar ta Turi din, daga nan aka samu ta.
Na'am. Na'am.
Wani lakabi ne na mutanen Sangai.
To Allah sarki.
An gane?
Haka.
Al-ma'ruf bil Hajj Askiya, wanda shuhurarsa, inkiyarsa shine Alhaj Askiya. Ka gane?
Na'am.
Amma shi sunansa Muhammad bin Abi Bakar. Sultan mamlakat Sangai, shine sarkin ƙasar Sangai. Mun ambace ta a can baya, kusa dan baya mun ambaci Ahir, mun ambace ta.
Haka.
Allati ushtuhirat, wannan kuma risala din, wannan fatawa din, wannan risala ta fatawa din ta shahara da sunan ushtuhirat bi as'ilat Askai wa ajubat al-Maghili.
Mm.
Ta shahara da sunan as'ilat Askai wa ajubat al-Maghili. To al-Maghili والتي كانت بمثابة الحجة الدامغة لمؤسس الدولة الفودية، ita ce hujja mai ƙarfi akan wanda suka asasa daular Fudiya, alaman khalafahum, kan wanda suka sa'a musu akan kafa daular da suka yi, tunda an samu kenan wanda suka sa'a, wanda ba su yadda da wani abun da suka yi ba.
Na'am. Mm. Haka.
Haythu kana kathiran ma turidu fatawahu lil ihtijaj ala al khasm fi murasalat ruwad ad-dawla al-fudiyya. Zaka ajin wannan muhawara da suka yi ta hanyar risala, ta hanyar sako da wasiƙu da suka dinga tsakaninsu da wannan malamin Kano, zaga suna yawan kawo fatawa na shi wannan Maghili din, musamman da suka yi shi da wannan shi wannan malami mai suna Kanemi
Mm. Na'am. Na'am.
Sultan Borno. Kamithal hayy ala si'at ta'thir hadha al-alim, wannan shine misalin da zai nuna wannan ta'sirin da wannan malamin yayi akan daular Fudiya.
Na'am.
Ta'sir hadha al-alim ala al-manzuma al-fikriya, gaba ɗaya ma a yanayin na tunaninsu, a yanayin sakafa da ta samu a kansu ta hanyar wannan malamin. Li'ulama gharb Afriqiya aw Sudan al-gharbi, gharb Afriqiya kuma Sudan ta yamma. Hakan ne ya ce za mu ga cewa za mu samu asar, wasu asar, wani aiki, yawa, wani aiki da ya bari, wani littafi da ya bari, asari shine wannan asari a Hausa ma ce asar, yawa, ta'asiri, asar, asar abu da ka bari ne shine asar.
An ce athar ana nufin yau, na'am. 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 Kamar a ce, kamar a ce ko wani littafin da mutum ya bari ko na'am.
Littafi, yawa, littafi da ka bari, ko wata koyarwa da ka bari, ko wani aiki da ka bari, ko wani gida da ka gina, sunansa asar.
Na'am, ko wani aiki wata na'am. Ahsant. Na'am.
Ya samu asali daga asar ne.
Na'am. Na'am. Gurbin wani abu. Ka bar wani gurbi na wani abu.
Yawa, ya samu daga asar ai.
Mm.
Inni basurtu ma lam yabsuru fa qabattu qabdatan min asarir rasul, min atharir rasul.
Na'am.
To sai yake cewa wannan wanda daga cikin abu, wani gado da ya gadar, wani abu da ya bari, wani asari da ya bari shine wannan wani malami na Misra wanda shahararren malami ne, ana faɗan sunansa kowa zai ce sai san wani sananne ne, shahararre shine al-Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti.
Na'am. Mm. To. Eh. Haka.
Wannan Suyuti, wace Suyuti mu, shi wannan Suyuti din
Lalle mashhuri ne. Mm. Ai har akwai masu sunayen da yawa a Najeriya.
har yanzu akwai Suyuti.
Me sunan aka ji sunan mutum Suyuɗi Eh.
Suyuti. Wannan malami din shahararren malami mai taulifi, shahararren littattafai, shahararren tawalif da yake da su.
Na'am. Na'am.
Lokacin haifuwarsa, ko kuma a san cewa haifuwarsa za ta kasance 1445.
Na'am.
Wani ƙaunin kuma 1505 miladiya.
Na'am.
A wannan tsakani ɗin, wato a ƙarni dai na sha farkon ƙarni na 16.
Na'am.
A nan kuma a cikin ƙarni na 14 ne, tunda 45. To tsakanin ƙarni na 14, tsakiyar ƙarni na 14 ko kuma farkon ƙarni na 15.
Na'am.
Shi ma wannan malamin iya da ta'asiri gaya wanda kuma yake bayyananne a yanayin tunani da sakafa ta Shehu Usman Dan Fodiyo rahmatullahi alaihi.
Haka.
Lidarajati annahu tabanna ba'd nubu'atihi, har ma shi Shehu ya karɓi abinda ake kiransa nubu'a, wani abu da zaka hange shi, zaka yi hasashensa zai zo gaba.
Mhm.
Wasu daga cikin nubu'atin Suyuɗi shi Shehu ya da su, ya karɓe su.
Wato kamar a ce shi Suyuɗi ya ce kaza, akwai kaza zai faru nan gaba.
Ya ce akwai kaza zai iya faru, zai faru, zai zo nan gaba. Wannan shi ake masa nubu'a, tanabbu'i.
Mm. Na'am.
Ne za ka iya hasashen wani abu ka ce wani abu zai iya faruwa. Wannan nubu'a ta shi Suyuɗi, wasu daga cikin nubu'o'i na Suyuɗi shi Shehu ya karɓe su, ya amfani da su, musamman ma akan haular Imam al-Mahdi alaihi salam, musamman ma akan Imam Mahdi na ƙarshen zamani alaihi salam.
Mm. Na'am. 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 Na'am.
Wannan kuma aƙida ta Imam Mahdi din Za mu ga a nan gaba cewa aka yi ta yi tasiri a mabiyan Shehu.
Mahdi mai dogon zamani.
Yau mai dogon zamani. Har ma a cikin karin magana ga Mahdi Kature ya gina wani gini wanda Mahdi Kature wato zai zo a ƙarshen zamanin, ginin naka zai jima har ƙarshen zamani.
Eh. Eh. Wato zai ja. Na'am.
Wannan ya yi tasiri gaya a almajiran Shehu da wanda sai karɓi makarantar Shehu.
Na'am. Na'am.
Musamman za mu ga tasirinta a Sudan ta yau, ta Larabawan yau,
Mm.
ta wanda daga musamman Muhammad Ahmad wanda ya yi ikirarin cewa ya yi da'awar cewa Shehu Mahdi. Ko da ke su a lokacin Shehu, shi kansa Shehu an so a liƙa masa wannan tuhuma ɗin cewa ai kai ne Mahdi, wanda musamman ma ya wallafa littafi na mai da wannan na raddi akan wannan.
Raddi a kai cewa ya kore.
Ya yi raddi cewa ya ce haba, ai abin da ya zo a cikin riwayoyi cewa Mahdi dan Fatima ne,
Mm.
wato jikan manzo ne ta hanyar yarsa Fatima, kuma sunansa kaza, sunan mahaifinsa kaza, yadda ya zo a riwayoyi. Ko amma ni ban da ko ɗaya daga cikin wannan siffofin da yake da su.
Allahu akbar.
Ni ban ga ko ɗaya daga cikin siffofin da ya su. Ma'ana ni ba jikan wannan Fatima ɗin ba ne ba, ni ba kakana sananne ne, ni ba wancan ɓangaren. Gashi nan dai za mu zo kansa littafin, za mu same shi kansa, za mu karanta shi.
Na'am. Kyau.
Wannan kuma zai buɗe mana wani babi na daban na da'awar siyada da ake yi da shauransu.
Na'am.
So akan Imam Mahdi allati tanabba'a biha Sheikh As-Suyuti fi mu'allafatihi al-muntashira fi Gharb Afriqiya, da muwallafai da yawa wanda suke sun bazu a Afirka ta yamma, wanda shi ke tahdidin tarihin bayyanar Mahdi.
Na'am. Na'am.
Wato shi Suyuti ko kuma Suyuti yayi tanabbu'i da cewa Mahdi zai bayyana a shekarar kaza.
To.
Ko da ke mu a wurin wannan tauƙitin babu shi, tunda tatukun ba ta ne babu wannan, amma shi yayi wannan tauƙitin, yayi wannan nubu'a din. Sai yake cewa zai bayyana a cikin shekara ta 1200 ta hijira.
Kaga ta, kaga ta,
Yawa muku yanzu ba 1400 har da 40.
kaga ta wuce.
Ma da shekara 200 har da 40 a wannan a wuce wannan fi bidayatul qarni thani ashar al-hijri. A gane ko?
Haka.
Aha. Da farko kenan.
Mm.
Wa alf wa mi'atain, a ce alf tsakanin 1200 da kuma 1204, wato tsakanin shekarar 1200 ko 1204.
Na'am.
Badi al'amur da farko. Thumma taraja anha. Shi kansa su din da yayi nubu'a cewa yayi tanabbu'i cewa a wannan shekarar zai bayyana da farko, amma kuma sai daga baya ya janye daga wannan ra'ayi din.
Aha. Ya shi da kansa ma ya sauka.
Tunda shi kansa ya idrakin wannan shekara din.
Au, to fa.
Shi kansa ya idrakin wannan shekara din, ko ba wani abin da ya bayyana.
Eh.
Shi kansa ya idrakin wannan shekara din.
Na'am.
فيما بعد عندما أدرك التاريخ المتنبأ به في موقف معروف له في كتابه.
Na'am. Na'am.
Tunda shi ma riski wani tarihi din a wani littafi nasa mai suna Tanbihul Umma ala qurbi hujum ashrat qiyam as-sa'a. Ka gane? Sai bar wannan ra'ayi din.
Na'am. Da
Amma ni na ji an wurin ba su yi yake magana ba, yana magana Shehu ne kansa.
a duba da kyau.
Tunda muna da littafin da yake cewa Tanbihul Umma ala qurbi hujum ashrat qiyam as-sa'a, wannan na Shehu ne. Magana littafin Shehu na tabbas na ina da littafin, ina kanta shi.
Mhm.
Na iya magana kan littafin Shehu na, wato ra'ayin Suyuɗi ne, ba shi Suyuɗi ne ya idrakin wannan shekarar ba. Ra'ayin Suyuɗi ne cewa zai bayyana a wannan a shekarar 1200 ko 204 ya wannan. To kafin ya rasu, kafin ya riski wannan shekara din kenan, tunda shi Shehu ya ɗauki wannan ra'ayi din.
Mhm. Mhm.
Amma shehun da ya idrakin wannan tarihin ba wani abin da ya bayyana, to shi sai ya bar wannan ra'ayi din.
Mm. Na'am.
A cikin littafinsa wanda yake sananne, wannan littafin sananne ne, Tanbihul Umma ala qurbi hujumi ashrat qiyam as-sa'a. Fi ma'rad kalamihi an khuruj al-imam al-muntazir ba'da hadha at-tarikh biqawlihi, shi shehun da kansa yake faɗa bayan ya kawo magana kan Imam Mahdi al-Muntazir, sai yake cewa amma ana, wato ni Shehu kenan, faqad adraktu zalika wa lam ara al-Mahdi.
Mm.
Ni na riski wannan tarihi din amma ban ga Mahdi ba. Fa hakamtu bi butlan zalika, sai na hukunta cewa wannan magana da yayi
Maganar da Jalaluddin. Mm.
Suyuɗi ba ta da inganci.
Na'am.
وقد تقدم أن العلماء رضي الله عنهم قالوا لم ير قط حديث Am lam yurwa kai lam yurwa qat hadisan an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi ta'yin waqti wuqu'i as-sa'a.
Na'am.
Ba a rawaito ko da ɗaya hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ga lokacin da kiyama za ta tashi ko kuma ga lokacin sa'a, tunda wasu suna fassara wannan sa'a din ba shine kiyama ta ƙarshe ba, wasu suna fassara wannan sa'a din shine fitowar Imam Mahdi, wasu suna fassara sa'a shine fitowar Imam Mahdi, ba wai kiyama ta ƙarshe da za a tashi gaba ɗaya ba, za a hura ƙaho ba. Sai ce to ba a rawaito ba ko ƙwaya wanda ce ga lokacin da kiyama ta tashi ba, ko kuma za a ce ga lokacin da sharuɗan za su cika ba, za su zo su.
Na'am.
Fa zahara bi hadha anna kulla ma yurwa fi tawalifi aw sumi'a an al-afwahi batilun. Wannan shi zai tabbatar maka duk abin da aka rawaito ko kuma aka ji ta hanyar baki, riwaya shafawiya, wannan batili ne, ba shi da inganci. La asla lahu min ash-shari', ba shi da asali daga shari'a. Ala kulli halin, wannan majmu'ar wa'annan malamai din, ma wannan da wa'annan Wangarawa din da sauran masu tafiya tafiya yan kasuwa ne ma umma wane ne, dukansu kowa iya da nasa sahami din, iya da nasa shiya din, yawa iya da nashi kaso din wani na shigowar musulunci da wanzuwarsa da yaduwarsa da shigowar ilimi da shigowar littattafai daban-daban na karatu da sauransu a ƙasar Tukurur, bil khusus musamman ma ƙasar Hausa.
Na'am. Haka. Mm. Kaso. Mm. Na'am. Na'am.
Shine yake cewa wa haka za kanat kullu hazihi al-awamil, duk wa'annan ayyuka din, min hijratul ulama, hijiran malamai as-suyyah, wanda dama aikin su kawai yawo da tabligh, aikin su yawo kawai tabligh, wa tujjar muslimin, ka gane, da kuma ɗan kasuwa musulmi, wal qaba'il al mutadayyina, da kabilu kamar Wangara din wanda suke da addini, wal hukam allazina aslamu, da su sarakunan da suka musulunta, wattakhadhu din al-islam nizam hukm wa shari'a, wanda suka ɗauki addinin musulunci shine nizami suna na tsari na shari'a na kuma nizamin suna hukunci, liduwalihim, akan ƙasashen su, fi biladil Hausa, a ƙasar Hausa musamman, wa ghairiha, da ma wata ba ƙasar Hausa din ba wanda take eda da su, kulluhum, dukan su sahamu fi nashr al-islam, dukan su kowa ya da nasa kaso din wajen yaɗa addinin musulunci a wannan ɓangare din, wasu saqafar islamiyya, da kuma irin saqafa ta musulunci, fi ala imtidad ardil Hausa, ay ard at-Takrur, hatta Sudan al-Gharbi,
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Haka. Yaɗa musulunci. Na'am. Da kyau. Na'am.
ala haddin sawa. Nafsin insafin da shi Muhammad Bello ya yi a kansa aka gina wannan magana din, cewa ba za mu iya cewa kawai sai su wane ba ko sai wance ba.
Mm. Na'am. Mm. Mutane da yawa
Yawa duka wa'annan kowa iya da nasa shiya din a cikin wannan al'amari din.
suna da kaso wajen yin addinin.
So wannan shine za mu iya ganin, wannan za mu iya ganin cewa wannan shine aikin da wa'annan mutanen suka yi da shigowar addini.
Na'am.
Rashin rubutu har yanzu
Ya cutar sosai.
ya cutar sosai, wanda za mu san cewa waye wannan ya zo, waye fara zuwa, waye kawo, waye. To dai a ala kulli halin mun tara wannan.
Haka.
To sai mu zo mu ga ƙasar Hausa wanne irin tsari ne take da shi
Haka.
a wannan lokaci din,
Kamar tsarin da yake gudanar da ita kenan.
me addinin take da shi, a tsarin da ke gudanar da ita.
Na'am.
Misali za mu ɗauka tun daga sakafa, wanda shine al'adu na mutane da ɗabi'u da suke da su, wannan zai zama ƙasan sakafa.
Haka. Al'adu. Mm. Mm. Haka. Haka.
Za mu ga tsari na siyasa da suke da shi, tsari na mulki.
Na'am.
Za mu ga irin karatu da suke da shi.
Haka.
Wannan shi ma zai ba mu wata ɗabi'a da ake da ita. Sai
Na'am.
yake cewa mun gabatar cewa wasu sarakunan na Hausa, haka nan wasu sarakunan ƙasar Borno
Haka. Na'am.
sun ba tasu gudumawa wajen yaɗa musulunci.
Haka.
Sai dai duk wannan aiki da suka yi bai zamanto wadatacce ba a wajen gyara al'ummominsu.
Na'am.
Ma'ana duk wannan aiki ɗin, duk wannan wahala, duk wannan abin da muka ambata bai sa aka samu al'ummar Hausa musamman zamanto al'umma ce take da riƙo da addini, take da inganci, ingantacciyar mazhaba ko kuma ingantaccen riƙo da addini.
Haka. Riƙo da addini. Na'am.
A'a, bai sa ba.
Na'am.
Kaga mun ga cewa a Maiduguri sai da sun san musulmi, sun san musulunci, amma sai da ya zauna shekara kusan 1000 sannan ya samu wanzuwa a cikin Maiduguri din, sannan sarakuna suka karɓa, sannan mutanen gari da ya zama mai gari.
Kawai dai. Mm. Mm.
To a Hausa duk da ma wannan, duk wannan abin da muka ambata, duk wannan abin da aka yi, duk wannan sarakunan da suka yi kundin mulki, suka yi waye, suka yi, amma duk wannan bai wadatar ba cewa al'ummar ƙasar Hausa gaba ɗaya ta zamanto ta inganta addininta da tsarinta ba, kuma da al'adu da al'adu da ake.
Mm.
Wannan bai zama wadatacce ba duk da wannan ayyuka ɗin da aka yi.
Na'am. Na'am.
Sai ka ce lam takun tilka al-juhud kafiya li islah al-mujtama min juzurihi islahan yashmalu jami' al-fi'at. Bai zamanto ya gyara kowa da kowa ba, musamman fi'o'i na wasu ɓangaruka na wannan al'umma din, mujtama wannan al'umma din.
Mm. Haka.
Fal ulama kanu qilla. Duk da haka malamai a wannan era din sun kasance yan kaɗan ne, kalilan ne.
Mm.
والتجار الذين لم يزل دورهم في نشر الإسلام فعالا ليس لهم من العلم ما يؤهلهم لشرح القواعد الأساسية للإسلام. Su kuma wannan malamai tajirai din, yan kasuwa da ake cewa suna da nasu shiya din wajen kawo musulunci, to ba su da cikin ilimi da za su tsaya su koyar mutane ingantaccen ra'ayi da ingantaccen addini.
Na'am.
Yan kasuwa ne, musulmi ne, na'am, amma ba su da karatu, ba malamai ba ne ba, kuma malaman kaɗan ne.
An dai karɓi addini, ana sallah,
Yawwa, yawa ana sallah, ana azumi, da an karɓi
musuluncin gama gari.
ana dunkule dai an karɓa dai haka.
Haka.
Shi yasa ya ce fanataja min haza anna baqiya kasirun min al'amma aw kathirun min al'amma yumarisuna ma yashbihu jahiliyatuhum.
Mm.
Amawa da yawa, dalilin haka amawa da yawa suna nan akan ɗabi'arsu.
Wato ana sallah amma ba a daina bori da tsafi da maita ba.
Ba a yawa, ba a daina wannan abun na gado ba, ya ce na jahiliyarsu, na gadon su kenan, wannan abun ba su daina shi ba.
To insha Allah gata in mun dawo daga hutun ƙaramin lokaci sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Gadon menene? Yake cewa at-ta'alluq bi ghairillah wa zabhu lil jinni wal ashjar.
Eh,
Za mu zo tsafi kenan.
to shi kenan. To in mun zo sai mu tashi daga nan insha Allah.
Na'am, insha Allah.
To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka na Adon Tafiya cikin tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo kuma gata malam zai ɗora mana daga inda ya tsaya insha Allah. Ku kasance tare da mu. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, muna muku barka da warhaka. Kuma insha Allah yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya bayan dawowa daga hutun ƙaramin lokaci da muka je. Algata malam, sai mu ɗora ko?
Insha Allah.
Insha Allah.
So mun ce duk wannan
Na'am.
jihadi da aka yi, duk wannan ƙoƙari da aka yi, wannan bai sa wasu da yawa daga cikin mazauna ƙasar Hausa su bar al'adunsu ba.
Mm.
Kuma akwai wasu har wannan lokacin su ba su ma musulunta ba.
Na'am.
Ba su ma musulunta ba. Suna nan akan addininsu na gargajiya.
Ana sallah, ana azumi.
A'a, wanda ma ba su musulunta ba, kawai da ma ba su musulunta ba, musulunci ma kwata-kwata ba su shige shi ba, ba su kana su karɓe shi ba.
Oh, to, gaba ɗaya ma.
Inda in kana tunawa shi ɗaya daga cikin matsala da aka samu tsakanin Shehu da shi Sarki Yunfa, ai akwai lokacin da ya ba da wani umarni cewa kowa ya riƙe kawai addininsa.
Haka.
Yawwa, wanda suka shigo cikin musulunci ma a maida su koma addininsu na gargajiya.
Da kuma to fa.
Musulmi kawai shine kawai ɗansa zai gaji musuluncinsa, shi kuma wancan wanda ke ba musulmi ba to shi kuma ɗansa zai gaje shi. Wannan kuma akwai wani hadafi ne na siyasa a wannan lokacin da ya sa aka yi irin wannan. To sai yake cewa wannan bai sa su wannan mutane ɗin ba, har ma wanda suka musulunta daga cikinsu su bar kwaɗo da sirka addini da wannan al'ada tasu ko kuma al'adu nasu da suke da su.
Na'am.
Daga ciki ya ɗan kawo abun kamar at-ta'alluq bi ghairillah.
Na'am.
Wato sun fi dogaro, ba sa dogaro da Allah sosai, sun fi dogaro da wasu abu wanda ke ba Allah ba.
Daban.
Kamar yadda muka sani dai, kamar irin su tsafi shine uwa uba akan gaba, irin su amfani da aljani ko da aljanu, har ma da irin zubar da jini Saboda wasu ayyuka na tsafi.
A taƙaice dai babu aƙida ko zama kusa da raunin aƙida ko kuma babu ita ma kwata-kwata.
Ba dai amfani da ita ne kawai.
Ba, na'am.
Yawa, ba ta da ƙarfi sosai.
Na'am.
Tunda mun san cewa wasu ma wannan itace suke bauta ta wannan ɓangaren, kamar su Tuburbura wanda take a nan Tudun Wada kenan ko?
Tuburbura. Da ko?
Kai Tudun Dala kai. To kaga kamar wanda suke bauta Tuburbura har yanzu dai ko da an kori wannan bokaye din, su dai bokaye za su ci gaba da bokancin su ne. Ko da an yanke musu wannan bishiyar da suke bauta din, an gina ma'izana a wurinta, to a da dai za ta zama tana nan da a cikin ransu. Wasu kuma sukan tafi wajen bokaye din, misali in sa neman magani kamar mata da sauran sa neman magani, maimakon ko a tafi wajen mai magani din, kamar za mu ce wanzamai a wancan lokacin kenan, ko kuma masu ɗauri a to wasu mata din sukan tafi wajen bokaye ne, wasu mazan ma sukan tafi wajen bokaye ne.
Haka. Haka. Mm.
Kuma bokaye ba dole ba ne a wannan lokacin yawancin su musulmi, wasu ma ba musulmi ba ne ba. Sai da asalin boka din ai ba musulmi ba ne ba.
Haka.
Ba musulunci amma mai mutane ne. A yanzu in muka ce boka ba dole mu ce ba musulmi ba, amma a wancan lokacin aka ce kahin boka, to ba musulmi ba ne ba.
Kawai shi bokancinsa kawai yake.
Shi bokancinsa kawai yake yi. To su wannan bokaye din ai su ne ma fadawan wannan bishiya din. To wata tayyur, kaga a nan tatayyur zai zama to shi ma dai wani nau'i ne na camfi, wanda ake kiransa camfi.
Nau'i ne na Na'am.
To su a lokacin maita ba ta da wani ma'ana a wurin lugar Larabci, ba ta da tafsiri.
Na'am.
Yawa, maita ta ce kawai sahir, yawa, matsafi ne kawai.
Kawai.
Ko kuma akwai ma irin su shan giya, akwai tabarrujin mata, akwai aikin ashadi abin da shafi wannan ɓangare din.
Wato
Yace kuma wasu su suna aiwata wannan abubuwa din, amma kuma ma'a ada'ihim li ba'd sha'air al-islam. To kuma wasu ɓangare din wanda su musulmi ne, su musulmi ne, suna ada'in sallah da azumi, suna sallar, amma kuma suna yin wannan ayyuka din.
haka. Suna sallar.
Wannan bai hana su ba yin wannan ayyuka, wannan gadon nasu ba. Da kuma zamani ya ɗan ja, su kansu sarakunan
Haka.
sai zama suna ƙira ga musulunci kawai saboda kiyaye wata maslaha. Suna hukunci ne da sunan musulunci din, suna mulki da sunan musulunci ne.
Ana amfani da sunan addini amma kuma sarauta ake karewa da masalohi.
Yawwa, amma dai sarauta ce ake kariya da addinin, da matsayi da sarautar ake kariya da sunan addini din. Min ajli masalihim al-khassa min duni al-iman bihi haqq al-iman. Wasu ma ba su da imani da shi, imani mai ƙarfi, amma da shi ne maslaha, zai kiyaye musu maslaha. To shi wannan shi ya kawo yaduwar tsafi da shauransu a cikin wannan al'umma din, da kuma har ma zalunci.
Na'am.
Zalunci ma sai ya dawo ya fara magana da kai ɗazu cewa sarakunan sai suka ɗauki musulunci wata sanda ko kuma wani abu dai wanda da shi za su dinga zalunci ɗin ma gaba ɗaya.
Haka. Haka.
Har ma suka dinga bautar da wasu. Kawai takanas sai a tashi a je a yaƙi wani ƙauye ko wani gari, kawai a kame mutanen garin duka a maida su bayi, a kame matansu duk a maida su ƙwarƙwara. To kaga kuma har suka dinga sa haraji akan komai, sai a sa haraji. Komi, ko noma kai ko aiki kai, dole ka cire ɗayan goma ka ba sarki.
Wannan lokacin bayyanar Shehu iya karatowa kenan.
Wannan lokacin sa ne ma ina jin farko farkon lokacin shi yana ƙarami ko kuma kafin a haife shi da kaɗan dai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan lokacin sa ya kusanto sosai.
Na'am.
To
Sai zamanto wato zaluncin ya bayyana ƙarara sosai.
zaluncin ya yi yawa sannan kuma shi sarki ana ganin sa shi komai mallakarsa ne, da ƙasar da mutumin da yake kan ƙasar da abin da yake kan ƙasar da wanda yake cikin ƙasar, duk na sarki ne.
Komai na sarki ne. Da mutum da nomawa da abin da ke kiwatawa da matan wasu da 'ya'yan wasu duk da dukiyar wasu, duk kayan sarki ne.
Duka duk na sarki ne. Yawa, duk kayan sarki ne. Kuma in za ka yi amfani da su sai ka biya.
Har ma ana cewa idan sarki ya tsine wa mutum to shi kenan ya shiga ukunsa. A
Ya sarki ya tsine masa, to shikenan.
ce sarki ya tsine masa ai. Shi kenan.
Kaga ya koma kusan kamar Ubangiji.
Wa'iyadu billahi.
Ya koma kusan kamar Ubangiji. In ko ba Ubangiji ba, to shine wakilin Ubangiji mutlaki, wanda bai kamata kuma sa wani raddi akan komai ba. Ala kulli halin, wannan haraji da suka dinga sawa din sai ya fara wa mutane nauyi.
Har ma matafiya in suka biyo ta cikin ƙasar Hausa sai a kama su a kai su wajen sarki. Sai sun biya wannan ratsa da za su yi din.
To fa.
In kuma akwai wani abu mai kyau da aka gani da su, ko doki mai kyau, ko sai a ce a ƙwace wannan, ai dole ya za ka mallake shi, kai wannan sarki ne.
Kai talaka.
Yawa, kai talaka ya za ka mallake wannan, sai sarki. Su ma fadawa sai suka ta tara wa sarakunan ƙasa. Su ma suna amfanuwa da wannan zalunci ɗin da ake yi.
Kashe mu raba ake kenan.
Sannan kuma in sai tashi yin hukunci na musulunci, kamar ko yanke hannu, irin haddi da ake yi, to za a wa talakawa ne kawai. Sarki da 'yan fadarsa, wato ahalinsa, wato shi danginsa, ko kuma 'yan fada, su wannan ko sun yi laifin ba a musu hukunci.
Ba sa laifi. Sun wuce nan.
Eh, amma in talaka yayi za a zo a kawo yanke masa hannu in ya sata.
To.
Ko da kuwa wani kunshin hannunsa ne ya ɗauki wani abu sace abu, sai a yanke masa hannu. Amma shi wannan dagaci ko kuma wani wanda ke a fada zai iya zuwa ya abin da ya ga dama, ya ƙwace mutane buhunna ma na arzikinsu, na kayansu na noma, abin da za a masa. To sai wannan abin sai ya ci gaba har zuwa tarihi, hatta ja a Shehu Usman ibn Fudi, har tarihin da shi Shehu ya zo ya bayyana shine a shekarar 1755.
1755.
1755.
Wanne kenan?
Wannan zai zamanto wannan haifuwarsa ne.
Hijira ne?
A wannan miladi ne. Hijira zai zamanto hijira zai zamanto 1196.
Ok. Haka, haka. Tunda ai ba a iso ba ma a hijirance.
A haifu shi ne ai da 196, kusan an gama ƙarni, ƙarshen ƙarni na 12, ƙarshen sa tun saura shekara 4 ne kawai a shiga 1200.
Na'am. Oho, to dubu ɗaya ba ɗari ba.
An gama na 12 kenan. An gama na 11, shi ne ai na 12 ne tun da alif ɗaya 1196. Wannan 100 ɗin shine ƙarni na shine zai zama ai na 11 kenan.
Yauwa. To ai ɗazu wannan ɗazu sai aka faɗi wani tarihi daban. 1000.
A wannan haifuwar Shehu ne fa muke magana, muna magana haifuwar Shehu ne.
Aha, Yauwa, 1100 da
Yawwa, da 96 na hijira.
na'am, 96.
Amma wanda zai daidai da na miladiya 1755.
Na'am. Yayi daidai.
Na gani?
Na'am.
Yawwa. To wannan a wannan tarihi din shine Shehu ya zo kuma daga wannan tarihi din har zuwa 1817, a 1817 kenan kafa daula, wanda shine zai daidai da 1259. Na jin rasuwar Shehu ne zai zama tun da 59 ne lokacin da ya rasu, da shi shekararsa 63 ya rasu, Allah ya masa rahma, radiyallahu alaihi.
Na'am. Na'am. Allah masa.
Faqama bid-da'wati ila Allah wa ila tarki al-umur al-jahiliyya wal bid'a fi ad-din. Sai kama da'awa albar wannan abubuwan da ake na bid'a, kuma a koma wa sunna, kuma yayi amr bil ma'ruf wa naha 'anil munkar wa tajawwala fi da'watihi fi bilad Gobir.
Na'am.
To ma bai zauna wuri ɗaya ba akan kira da da'awa da jinƙai, sai kama yawo, sai kama zagaye, yawo, kama zagaye na da'awa.
Yaɗa addini. Na'am. A bar ɓarna.
Yawa, haka a nan ba za mu ce yaɗa addini ba, za mu kamar mu ce yaɗa gyara, kamar amr islah kenan, za mu ce islah, amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, yawa, gurɓacewa,
Islah, islah. Na'am. Eh, tun da addini ya shigo amma an samu gurɓacewa. Eh, kuma ba ma san addinin na sosai ba.
yawa. To haka shi a nan wurin wannan tafe-tafe da ya kama wannan kaiwa da kawa da riƙa yi shine na da'awa ta gyara, da'awa ta islahi, da'awa ta amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar.
Na'am. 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 A koma tafarkin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Yawwa, a koma tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, a koma kan sunna ta gaske, a bar wannan bid'o'i da aka shigo da su aka gwama su da addini.
Na'am. Na'am.
Sai a cikin ƙasar Gobir ya dinga ta yawo. Gobir a lokacin ita ce take hedikwata ta ƙasar Hausa. To haka kenan aka ce cikin Gobir ba dole sai ita kanta Gobir din ba, ko da Zamfara ya tafi, ko da Daura ya zo, ko Kano ya zo, duk ana cewa iya cikin ƙasar Gobir, ma'ana iya cikin ƙasar Hausa.
Haka. Na'am. Na'am.
Shine ya dinga zaga a wannan wurin.
Na'am.
To sai ce kuma ƙasar Gobir za mu iya cewa iyakarta a wannan lokaci din wanda ta mamaye su ta kasan ta mai da su kasan mulkinta suke biyan ta haraji.
Haka.
Za mu iya ɗauka, za mu iya kwatanta hudud ɗinta, iyakarta shine daga arewa, za mu iya cewa daga Zamfara, tunda ya cewa lati kana tushakkil hudud bilad Hausa ash-shamaliyya wa bilad Zamfara. Ita ce ƙasar Hausa ta fannin arewa da kuma Zamfara. Zamfara ita ce iyakarta ta yamma. Ta yamma ita ce iyakarta. Wa nasarar din wa ishtama ma'ahu ansar lidinillahi, sai ya samu almajirai wanda su ne a kiransu ansar, suka goya masa baya, suka tafi tare da shi.
Mm.
To nan ne fa sarakunan Hausa, musamman ma shi sarkin Gobir, aka fara samun kuma rashin jitawa da matsala da shi da Shehu da da'awarsa da almajiransa.
Na'am. Matsala.
To dai
Wato a gefe guda shi Shehu yana son a yi gyara, shi kuma sarki ya taka masa birki ne ko ya ƙwace masa mulki.
yawwa, shi kuma sarki yana kamar wannan ya zo ya ƙwace masa mulki, yawa in ma ya ƙwace masa mulki, kuma in ba zai ƙwace masa mulki ba to zai ɓata masa gari. Tunda shi wannan gurɓata da ake cikinta, wani ita ce maslaharsa.
Saboda shi yana amfana da ita.
Yawa, ita ce amfani da ita. Tunda ana cikin jahilci, babu ilimi, babu ba a challenge ɗin sarki, sarki shine komi, shine kowa.
To a zo a ce kuma a zo a bi Allah,
To kuma a zo a ce a duk wannan ba haka ba ne ba, a zai zalunci, a daina kaza.
a daina zalunci, kar a za
Kamar dai zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zuwa Makka.
sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na'am.
Su ne shugabanni, su ne manyan Qurayshawa, su ne duk harkar kasuwanci ta nan ta kansu take biyowa, na ake zuwa haji, su ne ake kaddasawa saboda ana ganin su ne ahalin harami da shauransu. Wannan imtiyazi da suke da shi, da wannan makami da suke da shi, ya zo ya ce musu la ilaha illallah, kuma ce ni ne manzon Allah.
To kwatsam. To fa.
A to mu ina makamin Quraysh, ina makamin Quraysha, ina wanda za su kawo hadiya, akwai wanda za su kawo hadiya zuwa Ka'aba, ina wanda to kaga duk wannan mulkin da wannan makamin duk zai kau.
Ina zai kau.
In aka ce kawai babu sai Allah ɗaya, to gumakan su kenan ba su da mahalli. Kuma ma sarautar ma maimakon ya raba ta tsakaninsa da su, sai ce a shi kaɗai ne manzon Allah.
Saboda suna ga cewa matsala ce gare su.
So kaga wanda kaga wannan
Saboda haka dole su ƙaryata kuma su yi kira da a ƙaryata kuma su faɗa da abin ma.
to duk yanda duk annabi in ya zo al'umma sa ƙaryata shi take yi.
Wa iyadu billah. To kazalika mai kawo gyara.
Haka nan muslihi in ya zo shi ma al'ummarsa, wanda matsalar da zai fara gamuwa da ta shi da wani al'umma ɗin kafin ma masu maslaha ta sarauta, ita kanta al'ummar matsala ne. Sanda shi Shehu ba ma wanda suka ba shi wahala kamar malaman na wannan zamani ɗin. Malaman zamani sun ba shi wahalan gaske. To
Kaga wannan shimfiɗar da muka yi gata malam ta yi kyau sosai. Yadda aka ɗauko tarihin filla-filla daki-daki tun daga farko har kawo yau. Da a ce kawai misali kawai mun datsa ne kawai mun ce ai shi kawai irin wannan bahasin na yau a ce da shi aka fara.
mun shigo kawai malam Shehu.
To akwai hasarorin da masu saurare za su yi wanda ba su san abubuwan da suke zama shimfiɗa na foundation ɗin abin ba.
Sosai sosai. Wannan haka ɗin ma mun takaita ne fa, ba mu ɗauko taryan tarin ba kaman karanta littafin zaure ba.
Lallai. Na'am. Hakan ma an tattakure shi
Mun tattakure shi ne, mun dunkule shi ne a wuri ɗaya muka bayar. Wanda wannan za mu ba wa, za mu sha'awantar da wanda yake kallon mu cewa ya koma da kansa ya karanta.
ƙwarai kuwa ya nemi tarihin sosai.
Yawa, saboda mu ba da wannan hope ɗin, mu yi wannan tashji ɗin cewa mutane da kansu su koma su karanta wannan littafai ɗin. Yana da muhimmanci su koma su karanta su.
Lallai.
Wannan mun yi shi a dunkule ne.
Kaga har yanzu a irin sakafar Bahaushe ba na jin cewa an fassara su zuwa yaren Malam Bahaushe ɗin.
A ba mu da su a yaren Hausa. Shi yasa ma da yawa wasu ma ba su samu ƙarfin sai su to ai ni ban iya Arabiya ba.
Akwai aiki. Ballantana na fassara.
Ba tare da zo in karanta kai. A ce muka ya karanta, a ce muka ya karanta tukunna.
Karantawa ma. Ba ce tukunna da farko ya sani.
Fassara wata marhala ce wanda take ta gaba. Kuma ba shi da ma daɗi a ce za a fassara shi ɗin. Gaskiya a bar shi da nafsin wannan luga ɗin shi ta fi ba da ma'ana.
Eh a'a, wato in misali za a samu wani ƙwararre na lugar Larabci wanda ya ƙware a Larabci kuma ya ƙware a Hausa ya fassara, to saƙon zai isa fiye da barinsa a haka.
Ya da kyau. Ya da kyau. Ya da kyau.
Saboda Malam Bahaushe yanzu tun da an kawo masa sabbin haruffa
Shi kenan, shi an yi nisa da shi.
yauwa to yanzu
Amma kuma ai yanda ya karɓi wannan sabbin haruffa ɗin a cikin shekara wanda bata wuce shekara 100 Tunda ai zuwan Bature arewa duka farkon 1993 ne shigowarsa arewa ko?
Mm.
A wannan ƙarni na farkon ƙarni na 20 ne. To yanzu muka shiga ƙarni na sama da 21, yanzu muka shige shi ko? Mu fi shekara 18 da shiga sabon ƙarni ba. To a cikin ƙarni ɗaya ne shi ma ba har can ba, lokacin da aka ce boko ya yaɗu har ya yi yawa ɗin, daga shekara ta alif ɗaya da tisa'in da ɗari tara da tisa'in da tisa'in ko kuma da wannan alif tis'umiya wa arba'in, 1940 ne, bayan yaƙin duniya na biyu.
Cin dai cin.
Tunda a lokacin da Bature ya zo har yanzu dai muna zaurukan mu suna nan, karatun mu na allo yana nan. Shine ya dinga ta ya ga adadin makarantu na allo da ake da su, yayi adadin su na boko, yayi daidai adadin su na boko. Ana ce ma da makaranta a wannan lokacin ta fi makaranta 200, manya-manyan makaranti sun fi 200 a ƙasar Hausa, wanda daga ana zuwa musu daga ƙasa, daga wurare daban-daban saboda a zo a ɗauki karatu. Ka gane? So su ma su sai gina manyan kamar jami'a za a ita a yanzu kenan, ko da ke manyan makarantu su ma ya gina kamar daidai wannan adadi din.
Mm.
To kadan alama ala kullum za mu zo kan wannan duk ke ba a rubuce kenan.
Mm. Wato ci gaba da barin su a larabcen kamar ƙara kulle su a ɗaki ne. Amma idan misali aka hausantar da su, to aƙalla zai ba da haske ga masu karatun Hausa. Ya zamanto sun san
Ka gane ustazu? Ina da hadafi ga wannan magana din ne, saboda tunda mu koma larabci din ba wai kaɗai mun koma tarihin mu ba ne ba, za mu samu ittisali ne.
haka.
Bayan ittisali da za mu samu da tarihin mu, za mu samu ittisali da ainihin addinin mu ne, da zurfi da addinin mu yake da a cikin tarihi.
Haka. Mm.
Wannan shekara 400,000 din, duk wannan gadon za mu gan shi namu ne.
Mm. Haka, haka.
Sai yake cewa mu zo mu magana akan ɗabi'ar ƙasar Hausa a siyasance, siyasar ƙasar Hausa.
Haka.
Ya ce to a siyasance za mu iya raba ƙasar Hausa kamar haka.
Mm.
Tanqasimu bilad al-Hausa siyasiyan ila sab'a duwailat shar'iyya.
Na'am.
Ƙasar Hausa tana da kamar sarauta guda bakwai, wanda su ne 'yan halas kenan a wani ta'abir ɗin kenan. Amma dai a Hausance akan ce Hausa bakwai, banza bakwai.
Da banza bakwai.
Hausa bakwai ɗin wata su ne asali, kada wace ya halas, su ne asali kenan.
Mm. Haka. Na'am.
Wancan kuma banza bakwai su ne wanda suke ba asali ba. Ya ce wannan haka Shehu ya samu wannan, an haife shi ne ya samu wannan yanayin, haka ya same shi.
Haka.
Wannan Hausa, wannan sab'a duwailat ɗin shar'iyya wanda suke Hausa bakwai ɗin su ne Kano da Zazzau da Daura da Gobir da Rano da Katsina da Baram ta Gabas.
Na'am.
Haka sun zama bakwai.
Garun gabas kenan.
Garin ba na suna nan sun rubuta shi da Baram,
Mm.
Baram ta Gabas.
Mm. Na'am.
Haka ana ba maki ko ya canza ne yanzu ya zama Gwaram ko ya zama wani abu daban.
Aha.
Yanzu a nan da Baram ta Gabas.
Ok, wasu a tarihi suna cewa garun gabas wacce take cikin garu wajen Haɗejan nan.
To garin gabas wani wanda take kusa da wajen Haɗeja kenan.
Mm.
Sai ya ce wa yurji ba'd al-mu'arrikhin bidayat at-takwin as-siyasi li hadhihi ad-duwal ila fatrat ma bain. Yace gina wannan sarauta din, gina wannan ɓangare guda bakwai din, ko wannan ƙasashe guda bakwai din, kamar kasa suke kenan tunda kowace tana da sarkinta.
Na'am. Na'am.
Yace zai zama to tsakanin shekara ta 1000 ta miladiya ko 1200, tsakanin 1000 da 1200 nan ne tsakanin da aka samu wannan ƙasashe din, aka samu wannan yanki din na Hausa bakwai din.
Mm.
Ka kenan yanzu muna shekara ta 2000, haka shekara suna da kamar 800 kenan. In muka ɗauki ƙaurin da yake cewa a 1200 ne, in muka ɗauki ƙaurin kuma 1000 daidai, kaga suna da yanzu shekara 1000 har da ɗan ɗauri da samu su, asalin samar da su ɗin, asalin samuwar su suna da 1000.
Haka.
Musuluncin mu yanzu iya da dubu nawa? Iya da
Da ɗari huɗu da arba'in.
1400. Haka kenan bayan musulunci ya samu shekara 400 aka samu daulolin Hausa.
Da arba'in. Mm.
To ban sani ko wani zai iya macin da cewa shi Malam Bahaushe da yake shi daga Majidda yake, kakansa daga Bagadaza ya zo.
Bayajidda.
To ban san ko wani zai samu wannan macin ɗin ko ba zai samu ba.
Haka.
ومع بداية القرن التاسع عشر اختفت ولايتي رانو وبرام تقبس. Yace amma a ƙarni na 19 Kaga lokacin su Shehu kenan.
Na'am.
Ya ce an samu kamar state biyu sun ɓace, kamar ƙasa biyu sun ɓace. Ita ce Rano, kamar shi kenan ta tashi daga sarauta. Rano babu ita. Akwai ta ƙasa kamar ƙasa akwai ta, amma a matsayin ta mulki mai zaman kansa ta ƙare. Haka nan ma ita ma Baram ta Gabas. Ita wannan ita ma ta tashi daga matsayin sarauta a wannan lokacin fa ake magana mulki mai zaman kansa.
Na'am. Na'am.
Sai haka nan sai mu ce to kuma akwai wanda ƙasashen da suke su ana kiran su ba su ba asali ba ne ba, banza bakwai din kenan.
Na'am.
Shine ke cewa muna da wanda alghaira shar'iyya. Ya ga kira ta.
Lalle ya musu ibara.
Ya musu ibara ce wacce ita shari'a ta kuma ita ce ta Hausa bakwai din, banza bakwai ita ce ba shar'iyya ba. Wa hiya Zamfara wa Kebbi wa Yawari wa Nufi wa Bargu wa Gwaram wa Yoruba. Kuma su ne guda bakwai yanda ba shari'i din ba a nasa kauli din, wanda su ne Hausa banza bakwai kenan.
Na'am.
Ko da ita kanta kalmar banza bakwai din ba ya hankali ba, ta da daɗi ba ta da ma'ana.
Sai a hankali. Haka.
Kawai ƙasashe ne ba sai kai ku ce ba su da mulki isasshe misali. Ya ba ka ce wasu ba shari'i ba ko ba ka ce wasu ba banza ba, ƙasa ce mai zaman kanta.
Lalle.
Tunda yanzu Zamfara ai har yanzu tana nan kuma tana da makaranta, kuma Shehu ya ja zauna shekara 5 a cikinta ko ya da'awa. Hakanan Kebbi tana nan har yanzu tana da sarauta, tana da ƙarfinta. Yawari ya zama ma ce kamar ko Yawari ta ɗan samu rauni misali. A gane Nufi ita ce Nufa kenan ko ƙasar Nufawa kenan ko.
Na'am.
Hakanan Bargu, haka nan Gwaram, haka nan Yoruba. Ala kulli halin wannan duk su ne a siyasance su ne ƙasar Hausa a wannan lokaci ɗin.
Na'am. Na'am.
Sai mu ce
Muna da sauran minti ɗaya in akwai
na'am.
kamar wani ciko da za mu yi.
Sai mu ce to wannan taksim ɗin dai ba wani ya ce a duk littattafan da duba sun ce ba wani abu wanda yake a bisa wannan abu aka gina wannan, aka samar da wannan ƙasashe ɗin, aka samar da wannan sarautar ba. Ba shi da wani abu da za ka iya cewa ga dalili da yasa aka samu su guda wannan guda bakwai na wancan guda bakwai.
Da ya sa
Ba wata hujja haka wanda take bayananne a samar da su.
rubutacciya ko da kuwa ana faɗa da baki.
Ko da ana faɗa da baki ba shi da wani wata hujja da wani abu. Sai da suna cewa akwai wannan tatsuniyar da ake cewa mai jidda shauransu ya zo ya samu maciji a cikin rijiya, tana sarautar su wata mace ana ce mata Daurama.
Eh, macijiya wajen rijiya.
Shi Bayazid din ya zo ya shiga ciki ya bar takalminsa. Wannan dai tatsuniyar da aka sani.
Wannan abin da ake ta faɗa dai dangane da ƙasar Hausa ɗin wanda ya shahara.
Yawwa, yawwa, ta shine ya shahara. To wani shi Balarabin ya aure ita wannan Daurama din, sannan ya haifi 'ya'ya guda bakwai, su 'ya'ya bakwai ɗin kowa ya tafi ya je ya samar da ƙasa. Wannan shi ne dai shahararriyar tatsuniyar da ake faɗa. Wanda ake ce daga Iraq ya taho daga Bagadaza da sauransu. Ya shi ma ya kawo wannan ya ce to akwai wata ustura tatsuniya. Ya ce ustura da ake faɗansa.
Mhm.
Wannan da shi ne shahararren abu da yake kuma har yanzu ana faɗansa. Ya kashe wannan sauransu.
Masha Allah.
Wannan ina ga dai shine abin da za mu iya cewa a yau akan cewa wannan shine rarraba ta siyasa, ko kuma ce kuma za mu zo wanda sarki ne ya mamaye wani, wanne ne ya samu ƙarshe mallaka, ya samu wanzuwa, mulkin sa samu wanzuwa.
To da kyau. Na'am.
Tunda akwai kamar ita wannan sarauniya ta Zakzak, wanda an ce ba wanda ya samu ya iya ya mamaye ƙasa Hausa gaba ɗayanta, sai dai ya mamaye wani ɓangare.
Na'am. Na'am.
Amma kamar a ce ita wannan wanda ita sarauniyar Zazzag ta ɗan samu ta mamaye gaba ɗaya, amma ita ma bata juma ba akan durƙufar da shauran
Amina. To. Mm. Na'am.
masarautu ɗin suka zama ƙasanta ba ta samu wanzuwa sosai ba.
To insha Allah. Gata Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Insha Allah. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, a nan lokaci mana halin nasa, za mu yi sallama da ku. Insha Allah a shiri na gaba za a ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri na tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta game da Wallahu bi rahmatihi wasi'a. Kar ku manta kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka. A madadin Sheikh Ammar da ya jagoranci wannan shiri, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.